Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhlaqul Musallin, wanda shine darasi na 68 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 6 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 11, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin abin da ya shafi kurakurai wanda ya shafi salloli ko kuma sallar jana'iza, fi salatul janaza. To satin da ya gabata mun kammala wannan a salatu alal ga'ib allazi sulli alai, mun ji wannan. A yau insha Allah za mu tashi akan kuskure akhda'uhum fi salatil khawf, kurakuransu a ɓangaren abin da ya shafi sallar tsoro. Sallar tsoro kamar yadda aka sani shine lokacin da ake rashin zaman lafiya ko lokacin yaƙi ana iya yin wannan sallah ɗin. Allah ya faɗe ta a dunkule a cikin suratul Nisa. Wa iza kunta fihim faqamta lahumus salata faltaqum da'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu asliyatahum fa iza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti da'ifatun ukra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa asliyatahum, zuwa ƙarshe. Kaga wannan ita ce salatul khawfi a dunkule. To sai sunna ta zo ta fashin baki akan abin da ake nufi da salatul khawf, sallar tsoro. Akhda'uhum fi salatil khawfi itaqada kathirun ko itaqada ba'dun nasi anna salatal khawf la tushra'u ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa hadha min al aqwali allati la dalila alaiha. Mala yake cewa wasu daga cikin mutane sun kudirta cewa ita sallar tsoro ba a shar'anta ta ga wani bayan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Yace wannan yana daga cikin zantuka wanda suke ba dalili a kansu. Idan sharaɗai sun tabbata ko sun cika da suke nuna ya halatta a yi sallar tsoro a shar'anta yin ta, to lallai ya halatta za a iya yin ta ita salatul khawfi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Dahawi yake cewa wa kana Abu Yusuf rahimahullahu, Abu Yusuf ya kasance Allah ya masa rahama, la yusalli salatal khawfi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baya sallah ta tsoro bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa za'ama anna an-nasa inna ma salluha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kama salluha li fadli salati ma'ahu. Yariya cewa mutane sun yi sallah, sun yi ma'ana sun sallace ta ne Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka sallace ta, saboda falalar samun lada tare da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da ya riya kenan, yace abin da ya sa mutane suka yi sallar tsoro tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su sami falalar yin sallah tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne Abu Yusuf? Abu Yusuf shine Yaqub bin Ibrahim Al-Ansari Al-Kufi Al-Baghdadi. Malami ne wanda yake faqihi ko malamin fiqh kai. Malami ne faqihi, me yasa kuka ba su suka tada sallah? Wanda yake malamin fiqhu kuma alƙali ne. Yana daga cikin malaman wannan kai ɗaliban Imamu Abi Hanifa, kuma yana daga cikin wanda suka yaɗa mazhabarsa shi Abu Yusuf kenan, wanda shi Ɗahawi Allah masa rahama ya ce shi Abu Yusuf abin da ya ce qala marratan la yusalli ko la yusalla salatul khawf ba'da rasulillahi. Shi a ra'ayinsa ba a yin sallar tsoro bayan manzo Allah ya bar duniya. Wa za'ama annan nasa inna ma salluha ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya riya cewa mutane sun sallace ta tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam kama salluha, kamar yadda suka sallace ta, li fadli salati ma'ahu, saboda falalar sallah tare da shi. Summa qala mu'akkiban, sannan kuma sai ya faɗa daga baya sai ya ce wa hazal qawlu indana laysa bi shay, wannan zancen a wajenmu ba komai ba ne. Li'anna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam, domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam qad salluha ba'dahu, sun sallace ta a bayansa. Qad sallaha Huzaifa bidabaristan. A Huzaifa ya sallace ta a Dabaristan, Iran kenan. Wa ma fi zalika fa ashhar min an yahtaja ila an nazkurahu hahuna. Yace abin da yake cikin haka shine mafi shahara a cikin abin da za mu buƙace shi a wannan ɓangare. Kamar yadda zo a cikin Sharhu Ma'anil Athar, mujalladi na farko, shafi na 320 a cikin Sharhu Ma'anil Asar. Ya faɗa mu'aƙiban da yake cewa wa hazal qawlu indana laysa bi shay, wannan zancen a wajenmu ba komai ba ne akan cewa ita sallar tsoro ba za a sake yin ta bayan manzo Allah ya bar duniya ba. Li'anna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam qad salluha ba'dahu, ya ce domin sahabban Annabi sun sallace ta a bayansa, bayan manzo Allah ya bar duniya. Wa qad sallaha Huzaifa bidabaristan, haka Huzaifa bin Yaman ya sallace ta a Dabaristan. Dabaristan gari ne a Yaman, a Iran kai. Wa ma fi zalika fa ashhar min an yahtaja ila an nazkurahu hahuna, ya ce abin da yake a cikin haka shine mafi shahara daga abin da za mu ambace shi a nan. Sai ya ce arba'atun la tushratu fi haqqihim alqibla, mutane guda uku ba a shar'anta a cikin su sai sun fuskanci alƙibla ba a lokacin sallah. An yafe musu fuskanta alƙibla. Fuskanta alƙibla ba wajibi ne akan waɗannan mutane guda huɗu ba. Na farko almusafir, matafiyi. Matafiyi idan ya je wani gari bai san ina ne alƙibla ba, sai ya kintata kawai ya sallarsa, kuma sallah ta yi. Ko da daga baya an gaya masa ya kuskurewa alƙibla, ba zai canza sallah ba. Shine mafi zance mafi inganci, sai dai ya kiyaye salloli da za su zo bayan wannan. Sai dai in yana cikin yin sallan ne sai aka ce wane kudu kake kallo ko arewa ko yamma, to sai ya juya ya karasa sallarsa a wannan kallon Ka'aba din, alƙibla kenan. Idan ya raka ɗaya ko biyu Zai iya juyawa ya ƙara sallasa rako'in da suka rage. Kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata 16 ko 17 yana kallon Baitul Maqdis, kafin a shar'anta kallon Ka'aba sai da aka yi wata 16. Daga baya to sai aka ce a daina kallon Baitul Maqdis, a koma kallon Ka'aba. To da daddare aka saukar da aya, wani mutum ya dawo ko ya zo masallacin Quba a lokacin liman yana jawa mutane sallah, sai ya gan shi yana jan sallah tare da al'ummarsa. Sai ya ce ai jiya an saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aya da daddare da take kasa na uku da take nuna an sauke yin sallah, a daina kallon Baitul Maqdis, a dinga kallon Ka'aba. An sauka masa da wannan aya da daddare. To sai ya ce ku juya. Sai limamin ya juya ya kalli alƙibla, sai sauran ma'amusu ma suka juya sai suka kalli alƙibla tare da shi. Wa ƙarƙashin wannan hadisi sai yake nuna shar'ancin ko kuma halaccin idan mutum ya je wani waje bai san inda alƙibla take ba, ya kuskurewa alƙibla, to ya halatta ya yi kintacensa ya ga inda yake ganin nan ne alƙibla, ko da daga baya ya gano kuskurensa ba zai canja wannan sallah ɗin ba. Sai dai kamar yadda na faɗa, idan yana cikin yin sallah ɗin ne sai aka an karar da shi cewa ba alƙibla yake kallo ba, to a daidai wannan lokaci zai juya ya fuskanci alƙibla ɗin, sai ya ɗora sallarsa abin da ya rage masa. Wannan kuma akwai wata hujja lokacin da sahabbai suka zo wani waje wanda akwai gaimun, shine girgije, hadari, a lokacin ana tsananin duhu. To sai za su yi sallah da daddare, sai suka samu saɓani wajen alƙibla, wannan ya ce nan ne, wannan ya ce nan ne, wannan ya ce nan ne. Daga ƙarshe kai sai suka yanke hukunci kowa ya sallasa inda yake ganin ya nutsu da shi a matsayin nan ne alƙiblarsa. To sai suka ce bari mu sa alama da safe domin mu gane waye ya daidai a cikinmu. Suka zana layi a gabansu domin da safe in gari ya yi haske su ga waye ya kalli alƙibla, waye kuma ya kuskure mata. Gari na wayewa sai suka ga cewa dukkanin sun yi kuskure, sun kuskurewa alƙibla, ba su kalli alƙibla ba. To sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sanar da shi, tunda a halin tafiya ne ko sun yi tafiya sun je wani waje mai duhu. Suka ce gashi jiya da daddare dukkaninmu mun yi sallah mun kuskurewa alƙibla. To sai manzon Allah ya ce sallah ku ta isan muku, ba sai kun maimaita ba. To a cikin mutane guda huɗu da malam ya kawo wanda ba a sharɗanta fuskanta alƙibla dole dole sai sun fuskanci alƙibla ba a cikin haƙƙinsu a lokacin sallah ko da ta farilla ne, akwai matafiyi kamar yadda na kawo misali. Na biyu alkha'if, wanda yake mai tsoro a lokacin da ake halin tsoro, halin yaƙi, shi ma aka ce fa iza khalaqtum fa inna ma huwa tasbihu wal qira'a. A lokacin da aka cakuɗa ana ta yaƙi, kawai tasbihi ne da ƙira'a za a yi, ko ana kallon alƙibla ko an kuskure mata, duk za a yi. Yadda sallar ta sawaka haka za a yi ta a lokacin halin yaƙi, saboda ba nutsuwa, duk inda ake kallo an ba da dama mutum ya yi sallah a lokacin halin tsoro. Hali na uku ko mutum na uku da aka ba wajibi ba ne ya fuskanci alƙibla shine almaridu, mara lafiya. Mara lafiya shi ma a cikin haƙƙinsa ba wajibi ba ne a ce dole dole sai ya fuskanci alƙibla. In zai iya ya fuskanci alƙibla, in ba zai iya ba ya yi sallah duk inda yake fuskanta. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, gwargwadon yadda za ku iya. Ba a wajabta a ce dole dan baka da lafiya sai ka fuskanci alƙibla ba. Na huɗu shine alharis, wanda yake mai gadi, masu gadin lokacin yaƙi. Idan kun koma mun karanta da yawa a cikin Umdatul Ahkam, a cikin salatul khawf, kala guda biyun nan. Kala ta farko ita ce wacce ake yin ta Manzala ya sahu tare da wasu sahabbai, to sai ya sallah raka'a biyu tare da su. Idan ya sallah raka'a biyu tare da su, sai ya jira sai sun ci ko ɗaya da kansu, sai su sallama, sai su je su karɓi wa'incan da suke tsare su, sun kewaye su, suna fuskantar makiya da makamai. To idan suka idar suka ci ko ɗaya da kansu, su ma sai su je su karɓi wa'incan, sai waɗannan su manzo Allah ya ƙarasa musu raka'a ɗaya, sai ya jira sai sun ciko sun yi tahiya, sai ya sallama, sannan su sallama. Wannan tana daga cikin nau'in salatul khawf. Akwai kuma nau'in salatul khawf wacce gaba ɗaya za a yi sahu guda biyu, dogon sahu, ga na farko ga na biyu, ba magana a ce wasu su gadi. Sai annabi sai ta da sallah dukkaninsu, sahu na ɗayan da na biyun sai su ta da sallah, sai karatun Fatiha da sura, ya yi ruku'i, su yi ruku'i gaba ɗaya, sahun farko da na biyu. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, su ma su ce sami Allahu liman hamida, su ɗago. To a daidai wannan lokaci sai ya tafi sujada. Idan ya yi sujada, sahun da yake kusa da shi su za su yi sujada, wancan za su tsaya a tsaye, ba za su yi sujada. Sai sun yi sujada ta ɗaya da ta biyu sun ɗago. Idan suka ɗago sai ya jira su, an gane ko? Sai ya jira waɗancan na ƙarshen, su ma sai su yi sujada su. Idan suka yi wannan sujada ɗin ta ɗaya da ta biyu, sai su taso su jona sallah tare da su, an gane, su jona sallah tare da su. To daga nan idan suka taso sahun ƙarshen sai su koma, ma'ana na farko sai su ja da baya, sai na ƙarshen su yo gaba, wanda da su ne a sahun farko, su kuma wancan su ne na ƙarshe. To waɗannan sai su dawo su ne sahun farko a raka'a ta biyu, wannan kuma zamto su ne sahun ƙarshe a raka'a ta biyu. Sai a sake yin, manzo Allah ya sake karatun Fatiha da sura, karatun Fatiha da sura, sannan su yi ruku'i gaba ɗaya sahun farko da na biyu. Idan aka ɗago daga sahu a daga ruku'i, sai sahun da yake kusa da shi wanda da a raka'a farko su ne na ƙarshe ko, to sai su tafi sujjada tare da shi ta ɗaya da ta biyu. To sai sun yi sujjada ya ɗago, sai su ɗago su ma. To su kuma na ƙarshe daga nan in suka ɗago na farkon, su ma sai su tafi su yi sujjada da basi ba ta ɗayan da ta biyu, har sai sun yi ta ɗaya da ta biyu, sai su zauna su yi tahiya, a jira su. In suka yi tahiya to sai a yi sallama gaba ɗaya. Wannan ita ce salatul khawf, ma'ana salatul khawf ɗaya daga ciki. Akwai bidiyo da muka yi na wanda aka yi a aikace, ga wanda yake so zai iya bibiya ya koma ya ganta a aikace da mutane muka yi aka ɗauka lokacin da muka karanta littafin Umdatul Ahkam. Mun yi sallah, mun yi sahu, mun yi salatul khawf, mun yi salatul janaza ita ma a aikace, mun yi wankan janaba, wannan kai wankan jana'iza, da kuma haɗa yanda ake haɗa likafanin, duk an yi shi a aikace kuma an ɗauka. To ga wanda suke buƙata za su ga wannan a aikace, za ka fahimtar fiye da bayanin da aka yi maka. To na mutum na huɗu wanda aka yi wa sauƙi, wanda ba dole ba ne a cikin haƙƙinsa ya fuskanci alƙibla, shine alharisu, mai gadi, mai gadin lokacin yaƙi, irin wannan salatul khawf da na faɗa. Wannan shine a taƙaice kurakurai da aka gawo a cikin ɓangaren abin da ya shafi salatul khawfi, sallar tsoro. Abu na gaba shine salatun fiha khilafun, sai sallah wacce akwai tattaunawar malamai a kanta, sunna ce ta halatta ko bata halatta ba. Ita ce a tasbih, salatu tasbih, an santa ko? Sallar tasbihi, wanda za mu kawo hadisin da aka kawo na salatu tasbih. Kasirun minan nasi zahaba ila tad'ifi hadisi bin Abbas radiyallahu anhu. Da yawa daga cikin mutane, malamai kenan, sun tafi akan raunata hadisin Ibnu Abbas radiyallahu anhuma fi salati tasbih, a cikin sallar tasbihi. Wa kasirun minan nasi yunkiru ala man yaf'alu tilka salah inkaran shadidan. Yace da yawa daga cikin mutane, malamai kenan, suna inkari ga wanda yake aikata sallah ita waccan sallah salatu tasbih, inkari mai tsanani. Wa sanadhkurul haditha wa ma kila ala isnadihi. Yace da sannan za mu kawo hadisin da abin da aka faɗa akan isnadin nasa. To wannan mas'ala ce kilafiya ta malamai, salatu tasbih.
Wanda da yawa daga cikin malamai sun ce hadisi ne da ifi, hadisi ne mai rauni. Wasu ma sun ce hadisi ne na karya, hadisin da yake nuna salatu tasbih. Wasu kuma sun ce a'a, ya halatta, za a iya yin ta, amma ba tare da an jingina ta zuwa ga annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan a zantuka ne na malamai. Za mu ji hadisin da kuma abin da malamai suka kawo akan hadisin. A ala ayi hal, wasu da malamai suna ganin ko da hadisin mai rauni ne, an samu turuk da yawa, hanyoyi da aka rawaito shi, ya halatta za a iya yin ta, kamar da hadisin ya ce ko da a rana ka yi so ɗaya, ko a sati ka yi so ɗaya, ko a wata ka yi so ɗaya, ko a shekara ka yi so ɗaya, kai in ma ba haka ba a shekararka ko a shekarunka a rayuwarka ka yi ko da so ɗaya ne a rayuwarka. Ka ce dai ka zo duniya har ka bar duniya baka taɓa yin irin salatu tasbih ba. To shine zai kawo maka hadisin da kuma maganan malamai akan wannan. Ibn Abbas, fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, qala li Abbas, ko ya ce Abbas bin Abdul Muttalib, ya Abbas, ya amma, ya ce ya kai Abbasu radiyallahu an, ya kai amina, ala udiyaka, shin ba zan baka wata kyauta ba? Ala amna huka, ala ahabuka, yana nufin duk ba zan baka kyauta ba, wani gwaggwaban abu wanda yake kyauta ne a gare ka ba zan gaya ma shi ba. Ala af'alu laka ashara kisalin idza anta fa'alta zalika ghafara Allahu zambaka awwalahu wa akhirahu wa qadimahu wa hadisahu wa qada'ahu wa amdahu wa sagirahu wa kabirahu wa sirrahu wa alaniyatahu. Sai ya ce ashara kisal, ya ce shin ba zan aikata a gare ka ba in gaya maka wasu ɗabi'u guda 10 wanda iza anta fa'alta zalika, idan ka aikata hakan, gafarallahu zambaka, Allah zai gafarta ma zunubanka, awwalahu na farkonsa, wa akhirahu da na ƙarshensa, wa qadimahu da daɗaɗɗensa, wa hadisahu da na yanzu wanda ka aikata wanda yake sabo, wa kada'ahu da wanda kai a bisa kuskure, wa amdahu da wanda kai da gangan, wa sagirahu da ƙaraminsa, wa kabirahu da babbansa, wa sirrahu da wanda kai a sirrance, wa alaniyatahu da wanda kai a bayyane. Sai ya ce ashara ashara kisal, ɗabi'u ne guda 10. To shine sai aka kawo hadisin kaifiyatu salatiha, yanda ake yin ita wannan sallah salatu tasbih. An tusalli arba'a raka'at, shine ka sallaci sallah raka'a 4, ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu. A ta farko za ka karanta Fatiha da sura, ta biyu ma Fatiha da sura, ta uku ma Fatiha da sura, ta huɗu ma Fatiha da sura. Wanda sai a ta hudun za ka zauna kai tahiya guda ɗaya kamar yadda za mu ci. Taqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab, a cikin kowace raka'a za ka karanta Fatiha wa suratan da sura wacce ta sawwaka a cikin Alƙur'ani. Fa iza faragta min alqira'ati fi awwali raka'atin, ya ce idan ka gama karatu a cikin raka'a farko kayi Fatiha da sura, to kana gama karatu abin da zaka yi shine fa qul wa anta qa'imun, sai ka faɗa a lokacin da kake a tsaye, ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marra, so 15. Bayan kayi karatun Fatiha da sura, to kafin ka tafi sujada a wani ruku'i, kana tsayan sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kai ta maimaita har su 15. Summa tarka'u, sannan sai ka tafi ruku'i, ka yi ruku'i. Fataquluha, sai ka faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wa anta raki'un 10 marra. A lokacin da kai ruku'in so 10 nan ake faɗa, shi so 10 zaka faɗa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Summa tarfa'u ra'asaka min ruku'i, sannan sai ka ɗago kanka daga ruku'i ka ce sami Allahu liman hamda, ko sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kasiran ɗaiban barakan fi. To sai fataquluha Asharan, sai ka sake faɗa su 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kafin ka tafi sujada ke. Summa Tahawi sajidan, sannan sai ka faɗi ka yi sujada. Fataqulu wa anta sajidun, sai ka faɗa a lokacin da kake sujada ashara so 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Summa tarfa'u ra'saka mina sujudi, sannan sai ka ɗago kanka daga sujada ta farko, Allahu akbar. Fataqulu ha asharan, sai ka sake faɗa nan ma so 10 kafin ka tafi sujada ta biyu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Summa tasjudu, sannan ka sake sujada ta biyu, fataqulu ha asharan, ka sake faɗa so 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Summa tarfa'u ra'saka minas sujudi, sannan sai ka ɗago kanka daga sujada ta biyu, fataqulu ha asharan, sannan ka sake karanta su 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Fazalika 75 fi kulli raka'atin, wannan shi zai baka tasbihi 75 a cikin kowace raka'a. An gane? A kowace raka'a sai ka samu adadi su 75. Wannan farko ne bayan ka yi karatun Fatiha da sura, shi kaɗai ake 15, duk sauran 10 10 10 ne. Wannan ita ce raka'a tilka asharatun kamila, wannan tilka raka'atun kamila, wannan ita ce raka'a ɗaya cikakkiya. Taf'alu zalika fi arba'a raka'at, ya ce zaka aikata hakan a cikin raka'o'i guda huɗu, kamar yadda na kwatanta ɗin nan, ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, duk abin da zaka yi kenan. In istata'ta an tusalliha fi kulli yawmin marratan faf'al, ya ce idan ka sami iko ka sallace ta a kowace rana so ɗaya to kai, kowace rana kai ko da so ɗaya. Fa in lam tastati', idan baka sami iko ba, fa fi kulli juma'atin marra, a kowace juma'a kai ta koda so ɗaya ne. An gane ko? Fa in lam taf'al, idan baka yi duk sati ba, fa fi kulli shahrin marra, ko da kowanne wata ne, duk ƙarshen wata ko a cikin wata kai ko da so ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi kulli sanatin marra, ya ce idan baka yi duk wata ba, to ko da a shekara ne, ko duk shekara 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 ne ka dinga yi ko da su ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi umrika marra, ya ce kai idan ma baka aikata ba duk a waɗannan abubuwa da aka faɗa, ko da a shekarunka ne gaba ɗaya ka yi ko da su ɗaya a rayuwarka. Wa hadha hadisu sahahahu al-Albani, wannan hadisi Albani ya inganta shi. Wa zakara aqwalul a'imma alaihi fi sahih targhib wa tarhib, ga wanda yake so ya koma kenan, ya kawo maganganun malamai akan shi wannan hadisin a cikin sahihi targhib wa tarhib littafin nan. Wa hadha muktasaru ma zakarahu, wannan shine a taƙaice abin da ya faɗa kamar haka, abin da aka yi talkis ɗinsa, aka yi summary ɗinsa, an yi summary ɗin abin da shi Albani ya faɗa a cikin littafin sahihu a targhib wa tarhib akan ita salatu tasbih. Ƙarshe shi sai ya ce ya Albani ya inganta shi. To ga maganan malamai na farko, ya ce ƙala Ibn Khuzaima fi sahihihi, Ibn Khuzaima ya faɗa a cikin sahihinsa, inna sahal khabar, ko kuma in sahal khabar fa inna fil kalbi min hadha al isnad shay. Yace idan labarin ko hadisin da ya ba da labarin salatu tasbih ya inganta, to lalle a cikin zuciya game da isnadin wannan hadisin akwai wani abu, akwai kokonto a zuciya. Shi Ibnu Khuzaima a cikin sahihinsa yana ganin wannan hadisi yana da rauni. Idan aka samu labari ya inganta, ma'ana hadisi akan ita salatu tasbih akan ingancinta, to sai ya ce a cikin zuciya har yanzu dai akwai kokwanto akan ingancin. Shine abin da Ibnu Khuzaima ya tafi. Qala Muslim bin Hajjaj, Muslim bin Hajjaj shine Imamu Muslim, ya ce la yurwa hazal hadith bi isnadin ahsan min haza, ya ce ba a rawaito wannan hadisin ba da isnadi wanda yake mafi kyau fiye da wannan wanda aka rawaito din. To kaga ya ce shi hadisi ne hasan, ba a rawaito hadisin ba da isnadi mafi kyau fiye da shi wannan isnadin da aka kawo. Magana ta uku, qala al-Hafiz Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar ya ce wa qad ruwiya hadha al-hadis Min durqin kathiratin, yace hakika an rawaito wannan hadisin daga hanyoyi masu yawa. Wa an jama'a mina sahaba, daga wasu jama'a ma daga cikin sahabbai. In aka ce jama'a, mutum da yawa kenan. Wa amsaliha, sai ya ce wa amsaluha ko wa amsaliha hadisu Ikrima haza, ya ce misalin su shine wa amsaliha hadisa Ikrima haza, misalin su shine hadisin Ikrima, shi wannan hadisin. Wa qad sahahahu jama'atun minhum, yace wasu jama'a daga cikin sun inganta shi. Minhum al-Hafiz Abubakar al-Akhiri al-Ajiri ke ko, daga cikinsu akwai shi wannan Al-Hafiz Abubakar kenan al-Ajiri. Wa shaikuna Abu Muhammad Abdurrahim al-Misri, da malaminmu Abu Muhammad Abdurrahim al-Misri, shi ma ya inganta shi. Wa shaikuna Al-Hafiz Abul Hasan al-Maqdisi rahimahumullahu ta'ala, da shi kuma malaminmu Al-Hafiz Abul Hasan al-Maqdisi, shi ma ya inganta shi, Allah ya musu rahama baki ɗaya. Wa qala Abubakar bin Abi Dawud, Abubakar, wa qala Abubakar bin Abu Abi bin man wannan ka bin Abi Dawud, Abubakar bin Abi Dawud yace sami'tu abi yaqulu laysa fi salati tasbihi hadisun sahihun gaira haza. Yace babu wani hadisi ingantacce a cikin sallar tasbihi in ba wannan ba, in ba wannan ba. Wannan ita ce kamar yadda ya zo a cikin Sahih Targhib wa Tarhib, mujallaji na farko, shafi na 354 ya zo. Wannan su ne aqwalul ulama, zantukan malamai. Akwai magana ta ƙarshe da ya kawo ta Ibn al-Mubarak. Wa qala Ibn al-Mubarak: salatu tasbih muraggabun fiha, yustahabbu an ya'tadaha fi kulli hinin. Ibn al-Mubarak yake cewa sallar tasbihi abinda aka kwadaitar a cikin yin ta ne, abinda aka kwadaitar ne, yana da kyau a yi. An so mutum ya saba da yin ta ko ya yi ta fi kulli hinin, ya saba da yin ta kowanne lokaci. Shi Ibn al-Mubarak abin da ya faɗa kenan game da ita salatu tasbih. Ala ayi hal, wannan su ne wasu daga cikin maganganun malamai akan salatu tasbih, sallar tasbihi. Da yawa daga cikin malamai suna ganin, kamar yadda na faɗa, hadisin ta yana da rauni. To amma da yawa daga cikin wasu malamai kuma sun ce wannan hadisin ko magana akan salatu tasbih ya zo a wajaje ko ɗuruk hanyoyi masu yawa, wanda wannan hanyoyin da suka zo masu yawa sai suka ba da ko da alal akal abu ne mai kyau a yi ta a rayuwa lokaci bayan lokaci. Mafi karanci a ce ko da sau ɗaya a rayuwa ka yi ta, ko a ce duk sati ko bayan wata ɗaya ko bayan shekara, yana da kyau a yi ta, ba laifi bane dan an yi ta, saboda hanyoyin da suka zo na wannan a ɓangaren ita salatu tasbih ɗin, sallar tasbihi. Saboda haka yanda na kwatanta wannan siffar yanda ake yin ta shine yanda ya zo, haka ya kamata a kwaikwaya sannan kuma a kwatanta, domin daga cikin falalatta malamai suka ce tana kankare zunubi ga wanda ya yi ta. Insha Allah sallah ce da ake samu a gafarta mutum zunubinsa. Saboda haka shi yasa aka ce yana da kyau a yi ta. Sallah ce da cike take da tasbihi, kamar yadda aka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Akwai maganganun malamai da aka zurfafa aka kawo akan ita salatu tasbih. Wasu sun tsananta akan cewa ma'ana hadisan na ƙarya ne, masu rauni ne, ba za a yi ta ba, ba a shar'anta ta ba. Wasu kuma sun ce a'a, ko da hadisan suna da rauni, ai sun zo daga hanyoyi masu yawa, saboda haka za a hahaɗa su, a hahaɗa su, a ga cewa an aikata, abu ne mai kyau. Domin a cikin musulunci, ku saurara, a cikin musulunci yana daga cikin abin da ake aiki da hadisi ko da mai rauni ne idan ya zo ɓangaren abin da ya shafi kwaɗaitarwa ko kuma tsoratarwa, abin da ake kwaɗaitar da kai ka aikata kaza.
Wata ibada, to za a iya aiki da shi. Ko kuma a'a, abin da yake ana tsoratar da mutane narko, wani abu ne da yake ana nuna narko na azaba don a firgita mutane, a tsoratar da su, sai a karanta hadisin don mutane su tsorata su daina wannan saɓon. Kamar a cikin littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi, wanda ya kawo da yawa a cikin littafinsa a ɓangaren babi babi da ya kawo, akwai hadisai masu rauni, to amma ana karanta su haka a ba su a haka don a tsorata mutane, mutane su daina aikata waɗannan abubuwa. To irin wannan, kamar yadda malamai suka ce, ya halatta a aiki da hadisi da ifi wajen tsoratarwa da kuma firgitarwa ga al'umma. To abu na gaba da malam ya kawo shine salawatun mubtada'a, wasu salloli da suke na bid'a, sallolin da aka kirkiro su, mutane suka kirkiro, ma anzalallahu biha min sultan, wanda ba su zo a Alqur'ani ba, ba su zo a sunna ba, ɓangaren abin da manzo Allah ya faɗa ko ya aikata ko kuma ya yi umarni. To za a faɗa daga cikin wasu salloli wanda mubtada'a ne, mutane suka kirkire su, ba manzo Allah ya koyar ba. Alar ragmi min kasrati tilka salawat, ko kuma alar ragmi min kasrati tilka salawatin, a min ka alar ragmi min kasrati tilka salawatin min fardin wa tadawwu'in wa naflin wa ghairiha, wa ma warada fi fadli hadhihi salawat, illa anna an-nasa qad ibtada'uha anwa'an min as-salawati al-mawdu'a. Yace bugu da ƙari, duk da yawan salloli da suka zo a musulunci, sallolin farilla da na neman lada da sallolin nafila da wasunsu ma wanda ya zo a cikin hadisi ko a cikin addini da ake nuna falalarsu, to amma duk da haka wasu daga cikin mutane sai suka ƙirƙiro wani nau'o'i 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 daga cikin salloli na ƙarya wanda ƙirƙirarsa aka yi, ba annabi ya koya ba. To zai baka misalai daga cikin wannan salloli. Faminha, daga cikinsu akwai salatul usbu', sallar sati. La yasihu fi salatil usbu'i, fi amana fi salatil usbu'i shay'un. Yace ba wani abin da ya inganta a cikin sallar sati, wani abu ba abin da ya inganta a cikin wannan. Wa kazalika fi lailatul juma'ati 12 raka'a bil ikhlas 10 marrat batilul la asala lahu. To salatul usbu shine mutum a ware duk sati za a dinga yin sallah ko wasu rako'in sallah da adadin surori kaza da za a karanta. A ce duk sati, satin farko a wata za a baka wata sallah raka'a mai adadi kaza da surori kaza za ka karanta a raka'a farko, rattabi ma ga abin da za ka karanta da sauransu. To sallar sati ba wani abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ɓangare. Na biyu, wa kazalika fi lailatul juma'a, haka ma sallar da ake a cikin daren juma'a, 12 raka'atan bil ikhlasi 10 marrat batilun la asala lahu. Yace ana yin raka'a 12, raka'a 12 za a karanta suratul ikhlas, qul huwallahu kenan, so 10, za a karanta ta so 10 a cikin kowace raka'a. Yace wannan ba daidai ba ne, abu ne wanda yake ba shi da asali a musulunci. Za a ce to duk sallar, ma'ana duk ranar juma'a, aka ce yau daren juma'a ne, za a baka sallah da za ka ringa yi duk daren juma'a raka'a 12. Raka'a farko za a karanta Fatiha da qul huwallahu kafa 10, ta biyu ma Fatiha da qul huwallahu kafa 10, har raka'a 12. Wannan bai zo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi bid'a ne, kirkirar addini ne wanda Allah bai koyar, bai faɗa ba, sannan manzon Allah bai koyar ba. Ba a ware juma'a kadai da wata ibada wanda ba ka yi yau da kullum, ka ce kadai juma'a za ka dinga ƙiyamun lail, wannan bid'a ne. Ka keɓance iya juma'a, iya juma'a, iya juma'a, iya daren juma'a, kana ganin wani dare ne mai falala, duk da ran juma'a rana ne, rana ce mai falala, to amma ba a rawaito manzo Allah yana ware ta da wata ƙiyamun lail ba a daranta.
Amma idan mutum yana yin ƙiyamun laili Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, duk yana yi, ba za a hana shi yin sallah ran Juma'a ba. Ba wai keɓance ce yake ba. A sallar da yake ta kama zai yi ƙiyamun laili ran Juma'a sai yi, zai yi Alhamis, zai yi Juma'a, zai yi Asabar, zai yi Lahadi, kowace ta kama yana yi, wannan ba laifi ba. Laifin shine ware ita Juma'a ɗin kaɗai da ƙiyamun laili, ka ware ta ita kaɗai, ka ce lallai lallai sai daren Juma'a za ka yi. To wannan shine ka ƙirƙiro addini, ka ƙirƙiro wata ibada a cikin addini wanda babu shi. An fahimta ko? To wannan shine sallah ta ranar Juma'a, daren Juma'a. Wa salatu ashara raka'at bil ikhlas wal mu'awwazatain marratan marratan baɗil. Yace haka ma sallah da ake yi saraka'a 10 da suratul ikhlas, shine qul huwallahu da falaki da nasi so ɗaiɗai so ɗaiɗai. An gane? Shine kamar misali za ka yi raka'a 10. Idan ka zo raka'a farko za ka karanta Fatiha da qul huwallahu da falaki da nasi so ɗaiɗai. In ka zo ta biyu ma za ka karanta Fatiha da qul huwallahu da falaki da nasi ɗaiɗai. Haka za ka karanta, haka za ka yi har sallah 10, raka'a 10. Shi ma wannan bid'a ne, bai tabbata daga manzo ba sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki wannan gashi nan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙirƙiro abu ne a cikin addini wanda bai zo ba. Wa kaza raka'atani bi izazul 15 marra. Haka ma ya ce ana yin raka'a guda biyu da iza zulzilatil ardu zilzalaha, za a karanta su 15, so 15. Idan ka zo raka'a farko za a karanta Fatiha, sai ka karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha so 15. Ta biyu ma sai ka zo karanta Fatiha da iza zulzilatil ardu zilzalaha so 15. Shi ma wannan yana daga cikin sallolin bid'a wanda ba su zo a sunna ba. Wa fi riwayatin 50 marra, a wata ruwaya sai aka ce iza zulzilatil ardu zilzalaha din su 50 zaka yi ta. A raka'a farko karanta Fatiha da iza zul su 50, ta biyu ma Fatiha da iza zul su 50. Wal kullu munkar baɗil. Yace dukkan waɗannan abu ne munkari, abin ki, ba daidai ba ne, bai zo a sunna ba. Wa yawmal juma'a raka'atani wa arba'u wa samani wa isnata asharata la asala lahu. Yace da kuma ranar sallar juma'a, waran juma'a kai ana yin raka'a biyu nan ma, da kuma a karanta shine arba'u wa samani wa isnata ashara. Za a iya karanta 18 ko kuma 12 a cikin rako'i guda biyun nan da ake yi na ranar sallar juma'a, sallar daren juma'a. Ya ce shi ma a raka'a guda biyu za a arba'a wa samani a karanta 14. O to shi ne a ko 84 ko kuma isnata ashara ko kuma 12. Ya ce la asala lahu, wannan ba shi da asali. Ranar juma'a kenan ko? Wa qabla al-juma'a arba'a raka'at bi ikhlas 50 marra la asala lahu. Sannan kuma a kowace ake yi, wasu zaka ga in sun je sallar juma'a sai su je da wuri kafin liman ya zo, sai su yi ta nafila, su yi ta nafila, su yi ta nafila, saboda an ce musu za su yi raka'a huɗu. A cikin kowace raka'a za a karanta qul huwallahu kafa 50 50. Wannan shi ma ba shi da asali. Abinda ya kamata shine ka je kai ta nafila, kowace sura ka karanta, ba an kayyade maka ba, sai an kayyade maka wata sura ko adadi kaza ba. A'a, abinda ya sawwaka kai na nafila kafin sallar juma'a, amma a kayyade maka a ce ga rako'i kaza, ga adadin a cikin rako'in, ga sura da za ka karanta su kaza, wannan bid'a ne. Ma anzalallahu biha min sultan, bai zo a sunna ba. Ba abin da aka rawaito cewa sahabbai ko annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin salloli wasu na musamman kafin yin sallar juma'a, a ce ga adadin rako'in, ga adadin surorin da ake karantawa a ciki. Wannan shine kafin sallar juma'a.
Wa kazalika salatu Ashura, haka ma sallar Ashura, akwai ranar Ashura lokacin da ake azumin Tasu'a da Ashura, to daren 10 shi ma wasu mutane suna ƙayyade wata sallah a ce adadi raka'a kaza za ka yi a wannan daren, dare ne mai falala, raka'a kaza da surori kaza za ka samu daraja annabi kaza, ko da ana faɗa wani har rediyo da ana faɗa shekarun baya, ko a ce ranar farko a watan wannan Muharram za a baka wata sallah adadi kaza da surori kaza, rana ta biyu ma akwai sallah ta daban, rana ta uku ma akwai sallah ta har 9 har zuwa 10. To sai ce wannan daren Ashuran shi ma ka keɓance shi da wasu salloli na musamman, bid'a ne wannan. Ba a samu manzo Allah ya taɓa keɓance daren Ashura da sallah ba, sai dai sallah da ake ta yau da kullun qiyamul layl in ta kama daren Ashura a yi, ba wai a'a an keɓance ta dan Ashura ba ne. In ka keɓance ta dan Ashura wannan ka zo da bid'a addini, musamman a ce kuma ka an keɓance maka wasu adadi da wasu surori da za a ce ka karanta. Wa salatu raga'if mawdu'atun bittifaq, da kuma sallar raga'if ta kwaɗayi, ya ce mawdu'atun bittifaq, shi ma duk wannan ba daidai ba ne da ittifaqin malamai gaba ɗaya. Wa kaza salatu layali Rajab, ya ce haka ma sallah da ake a dararen watan Rajab, shine ake cewa azumin tsofaffi ko? Azumin tsofaffi shine yanzu bayan wannan watan da muke ciki Jumada Saniya, to Rajab za a shiga. A Rajab sai a ce ai akwai azumi na tsofaffi da ake yi, wanda dukkan hadisan ba su da inganci, hadisai ne da yawa na ƙarya ma, wasu kuma raunana, bai inganta ba ana azumin Rajab. Mutane ne suka ƙirƙiro wannan suke wahal da kansu yin azumin Rajab. A ce mutum zai azumin Rajab gaba ɗaya, wani sai ya yi shi fa gaba ɗaya fa kwana 30, sannan ya zo ya ɗora, ko wani ma wata 3 yake ya yi na Rajab, ya yi na Sha'aban, ya yi na Ramadan. Wa ya sa ka wani? Ba a taɓa samu manzo Allah ya taɓa azumta azumi kamil ɗinsa gaba ɗayansa ba in ban da Ramadan, ba a taɓa rawaituwa a ce azumi ya fara tun daga farkonsa har ya kai ƙarshen wannan watan, farkon wata har ƙarshensa ya cike shi da yin azumi, babu, in ba Ramadan ba. Sai Sha'aban wanda yake bayan Rajab ɗin, mutane kuma suna sabawa, an ce Rajab shine azumin tsofaffi, tsoho da aka yi masa sauƙi azumi, ka ce kuma azumin sa a musulunci an ce in ba zai iya azumin ba ma an yafe mai ya ciyar. To shi Rajab ba azumin da ya inganta, Sha'aban ne shi kuma sai a ce wai shi kuma sallar tsofaffi ko sai a ki azumi. To nan ne ma manzo Allah yake yawaita yin azumi, yana azumi da yawa a ciki kusan gaba ɗayansa, amma ba gaba ɗaya ba. Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaita faɗi cewa annabi yana yawaita azumi a cikin Sha'aban, wanda daga shi sai Ramadan ana yawaita yin azumi a cikin wannan. Wataran yana azumi ma sai a ce ko ba zai sha bane, wataran ya ƙi yin azumi a ce ko ya daina azumi. Sannan abin da aka hana ka shine tarar Ramadan, misali azumi saura kwana 2 ko 1 ka ce bari in fara azumi in tarar Ramadan ɗin, wannan haramun ne, shi ma bid'a ne. Sai dai wanda yake azumin Alhamis da Litinin ko siyamu Dawud, ko sai ya kama ana gobe azumi, zai iya azuminsa tunda dama ya saba yi, ba wai saboda dalilin tawowar azumi ya ce bari ya tara azumin ba. Abin da aka hana shi ne wanda baya azumi kwata-kwata na nafila, sai da ya ga ya rage saura kwana 1 ko 2 azumi ya ce to bari in fara sai mu haɗe har Ramadan. Wannan shi ma baya daga cikin azumin da aka inganta, wannan bai zo daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To ana sallar Rajab din, sallar da ake a dararen Rajab, shi ma ana ba da wasu adadin salloli da raka'o'i da surori, shi ma bai zo daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa lailatu sabi wal 20 min Rajab, da kuma kwana na 27 a cikin watan Rajab. Kai ku saurara, ranar 27 ga watan Rajab shi ma akwai sallah da ake cewa za a yi ta ta musamman mai falala, shi ma wannan ba a rawaito daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Wa lailatun nisf min Sha'ban mi'a raka'a, da kuma daren rabin, ma'ana daren watan Sha'aban, idan Sha'aban ya kai rabi, To shi ma ana cewa akwai wata ibada nisfu sha'aban da ake in watan sha'aban ya kai tsakiya. Idan ya kai tsakiya za ka yi raka'a 100, raka'a 100 aka ce za ka yi. To shi ma wannan duk abubuwa ne da mutane suka ƙirƙiro shi. Ita ibada in dai za ka ƙirƙiro, ka sa lokaci, ka sa adadi, ka sa waje, to ta zama bid'a ko da a addini ne ya zo. Kamar nafila, ka ga abu ne mai kyau, akwai mutlaq nafulfulu wanda lokaci ne sakakki, kamar sallar dare, duk raka da kaga zaka iya yi biyu ce ko uku ko huɗu ce ko shida ne, zaka iya tashi ko wanne dare ka yi, ba wanda zai hana ka. Amma ka ware rana da adadin sallolin da lokacin da wajen yin, ka ce lallai sai raka'a kaza zan yi, sannan sai a rana kaza zan yi, sannan sai a masallaci kaza zan yi, ko a ɗaki kaza, wannan ya zama bid'a saboda ware waɗannan abubuwa ɗin. Amma caccanjawa, yau kai huɗu, yau wata ran kai takwas, wata ran kai 10, wata ran kai kaza, sannan ka caccanja ranakun, ka caccanja adadin, wannan ba laifi, tunda na fulfulu ne wanda suke sakakku. Abin da yake so ya gaya maka a nan, keɓance iya rabin watan sha'aban ɗin da ibada wacce ba a yi da sai da watan ya kai rabi, a ce akwai wasu ibada kamar a ce za ka yi raka a 100, to wannan bid'a ne. Fi kulli raka'atin ashara marrat al-ikhlas, sannan a cikin wannan raka'a 100n a kowace raka'a za a karanta suratul ikhlas, qul huwallahu, so 10, so 10, so 10, har raka'a 100. Kaga wahalawa ne wannan, ba taɓa rawaito annabi yayin wannan ba. Wa kaza ihya'u lailatai eid, ya ce haka ma raya dararen idi, ƙaramar sallah da babbar sallah, a ce ai wani dare ne mai falala, bari in kwana ina sallah, ƙaramar sallah ko babbar sallah, shi ma wannan babu, ba a rawaito manzo Allah ba. Abu ne mutane suke kirkiro shi, kuma duk abin da annabi bai ba, in ma kayi haba a mansura ne wannan abu, ba wani lada. Sai ka waye gari a ranar kyama kayi abu saboda mutane ko kayi abu wanda yake akan bid'a, sai ka ga ka zo ka ce kana tunanin za a baka lada, sai a ce ai ba lada, rushashe ne, kaman kura wacce aka shike ta. Haka kai bid'a take rusa aiki da kuma riya. Saboda haka raya dararen babbar sallah ko karamar sallah babu abin da aka rawaito manzo Allah yana yi ya kwana yana sallah ko yana wasu ibadu na musamman. Sai dai wanda ya saba yana ibadunsa yau da kullum tun kan ma ana gobe sallah din zai ci gaba da yi. Amma wanda haka sudan baya ibada baya komai, sai ana gobe sallah sai ya ce to za mu kwana muna karatun Qur'ani, za mu kwana muna salatin annabi, za mu kwana muna sallah, to wannan fa bid'a ne ba. Ka kirkiro abin da ba a zo da shi a cikin musulunci ba. Wanda me yasa zaka ware wannan? Inda kullum kake kwana kana sallaka ko kana karatun Qur'ani ka shikenan. Amma kirkira iya ware wannan rana shine abin da yake na bid'a din. To sai ya ce wa salatu hifzul Qur'an, da kuma sallah ta haddace alqur'ani. Akwai wasu sallah da ake in kana so ka haddace Qur'ani to za ka dinga rako'i da niyyar wai ka haddace Qur'ani. Ba ya karatun za ka karanta a cikin ayin ba fa, ba nan nake nufi kamar yadda malamin su, a'a, ka dinga nafila raka'a huɗu ko shida ko da niyyar Allah ya bani hadda Qur'ani. Shi ma wannan bid'a ne, bai zo ba. Sai dai me, kowane lokaci za ka yi roƙon alƙur'ani. In kai sallar nafila ne ka ɗaga hannu, Allah ka bani haddar Qur'ani. Sallar farilla ne, Allah ka bani haddar Qur'ani. Na gama karatun alƙur'ani, Allah ka bani haddar Qur'ani. Na yi sallar dare, Allah ka bani haddar Qur'ani. Na yi nafila haka kawai, Allah ka bani haddar Qur'ani. Ba laifi ba ne wannan. Amma ka ware wata nafila da sunan me Allah ya baka haddar Qur'ani, to wannan shi ma yana cikin irin waɗannan salloli na bid'a. Sai dai akwai wanda misali ake so a yi tadribin mutane a koyar da su haddasa ta zauna, sai a ce to za a ware lokacin da nafila ta halatta, a jera yara masu hadda Qur'ani, a ce wane ya wuce ja musu sallah da haddar da ake musu, wannan ba laifi ba ne. Shi ma ka a ware rana a ce duk ran Juma'a ko duk ran Lahadi ko kuma lokaci sai lalle bayan sallar isha'i ko bayan sallar magariba, a'a. Kawai a ce wata rana an bushi iska kawai a ƙarshen wata bar a sa yara a yi tadribin su, a ce yau sallah za ku mana, wane wuce kai za ka ja mu sallah ta gwaji, kuma za a samu lada. Malamai sun taɓa akan wannan hadisin Umdatul Ahkam da akwai kwanaki na kawo wani hujjoji sun kai guda 10 akan wannan da yake inkarin wannan.
Malamai da yawa da wancan hadisi ya ce inni alu usalli lakum ko wa ma uridu salah, lokacin da sahabu ne ya zo yake cewa zan muku sallah amma ba niyyar sallah nake ba, a'a zan koya muku sallah ne kamar yadda annabi ke koya sallah. To ƙarƙashin wannan hadisin malamai sun yi sharhin Umdatul Ahkam kamar Taysirul Allah, sai suka ce wannan yake nuna halaccin yin sallah dan a koya wa mutane yin sallah din, ko da ba dan da niyyar sallah din ba, dan a koya yin sallah din, ko kuma a'a a yi wani karatu kamar haddace izu 2 ko 3 ake so wane ya zo yi tadrib, ana so a sa shi limanci, a yi tadribin sa a training ɗinsa lokaci bayan lokaci, ka a sa rana, ka a sa lokaci, ka a sa adadi. Wani lokaci a yi wata ran a bari, wani lokaci a yi wata ran a bari, wannan ba laifi ba ne. To wannan daban ne fa da irin waccan salatu hibzul qur'an din. Wa salatu raka'ataini ba'da sa'i ala muttasi'il marwa, ya ce da kuma sallah raka'a biyu da ake bayan mutum yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shi ma wannan babu shi. Bayan an gama dawafi ne tsakanin ɗakin, ma'ana in ka kewaye ɗakin Allah so 7 ɗin nan, to sai kai sallah wajen maqamu Ibrahim raka'a biyu, shine abin da ya zo a sunna, wata kizu min maqami Ibrahim musalla. To sai kana yin raka'a biyu sai ka tafi kai Safa, ka tafi Marwa, ko sai ka fara daga ita ka je Safa da Marwa, kai tai kai tai shi ma su 7. In ka gama ba wata sallah, in kai sallah wannan babu. Shine magana da yake yin sallah bayan ka gama sa'ayi wanda yake a filin Marwa bai zo ba. Wa qira'atu jami'i ayati du'a fi akir raka'atin min at-tarawih, ya ce da karanta ayoyi na addu'a baki ɗayan su a ƙarshen raka'a ta ƙarshe a sallar tarawih. Shi ma wasu mutane suna kirkira sai a ce to raka'a ƙarshe ta sallar tarawih bari a kirkiro, ko kuma bari a nemo ayoyi na Qur'ani da suke nuna da siga addu'a, duk sai a karanta su. Ko Allahumma rabbana ko rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ko rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ko irin waɗannan a ɗaɗɗauko su, a ɗaɗɗauko su a karanta a raka'a farko, a raka'a ƙarshe kai a sallar tarawih. Shi ma wannan ma anzalallahu bi mislu, Allah bai faɗi wannan ba, bai umarni da wannan ba, manzo Allah bai karanta da duk wanda ya bid'a. Wa kaza qira'atu jami'i ayati sajadat fi lailati khatmil qur'an fi tarawih, to shi ma a kula da kuma karanta dukkanin ayoyi na sujada. Akwai ayoyin da ake sujada a cikin su ko a cikin alqur'ani. To a ce a daren ƙarshe da za a yi katamar alqur'ani, da za a sauke alqur'ani a sallar tarawih ko tahajjudi, a ce to za a karanto ayoyin da suke na sujada gaba ɗayan su, saboda dare ne na musamman. Shi ma na bid'a ne, ba abin da bai zo da wannan ba. Ka ce duk ka lalubo ayoyin da ake sujjada a cikin su, ba za ka yi su ba sai a daren ƙarshe, daren tarawih ko tahajjudi, wanda daga ita shikenan a ce bari aka karanta su. Wa kazalika al-ijtima'u lailatal khatam, ya ce haka ma taruwa ranar da za a yi sauka, wasu ba sa mutuwa sai a ce ai yau za a yi saukar Qur'ani a tahajjudi, bari mu fito mu cika. Shi ma bid'a ne wannan. Wa ya ce baka fitowa sauran kwanaki sai wannan daren? Ka dinga fitowa kullum lokacin da za a yi sauka, a yi sauka da kai. Amma ka ce kai ba za ka fito ba sai ranar da za a yi sauka, wannan sabon abu ne ka kirkiro shi a cikin addini, bai zo ba. Wa nisful wa nasabul manabir, da kuma kafa mambari a wannan daren ƙarshe na sallar tahajjudi, a ɗora mimbari a yi bayani ko a yi huɗuba da sauransu. Wa kazalika nashidu wada'i Ramadan, da kuma nashid waƙoƙi ko kuma mai kira zuwa ga Ramadan, kamar da daddare za ka ga wani yana tashi yana buga ko jarka, kamar yadda shekaran an baya ake yi, wani yana ta zagaye ko a tashi a sahur, a tashi a sahur, a tashi a sahur. Shi ma wani ya saka bid'a ne wannan, ko kai ta zagaye wa ya saka? Za ga wani yana zagaye ko shi yana ganin fa addini yake fa, yana ganin ai bari ya tada mutane masu bacci su tashi su yi sahur, su tashi sahur. Shi addini fa ba a yin sa da ra'ayi ko da tunani. Kana ganin abu ne mai kyau kai wannan a tunaninka, to ai sahabbai ba su ba, ko wanda sun yi zamani da annabi da addini su za su fara. Da annabi ya umarce su guje daren duk da daddare ku ringa zagayawa kwararo kwararo kwararo, kuna cewa ku tashi lokacin sahur yayi, ku tashi ku ci abinci, ku tashi ku yi kaza. Shi ma yana ciki fa.
Sannan sai ce wa kaza salatu adadin muayyan min raka'at bainal maghrib wal isha. Yace sannan yin sallah wani adadi sananne na daga cikin rakawo'i ka yi su tsakanin magariba da isha, ka ce bari dinga keɓance kullum aka yi sallan magariba zan yi raka'a 10 ko 6 ko 4, kullum ka ɗora kanka wannan. Ko bayan sallar isha'i na ɗaukawa kaina wasu wani adadi mu'ayyani sananne ba zan taɓa saba masa ba. Shi ma wannan bid'a ne, saboda keɓance wannan adadin da kuma lokacin da kai addini. Wannan abu yana da kyau a kula da su, yana da kyau a gane addini takatsan ake, addini tawfiki ne, addini ana ƙoƙarin koyi ne da abin da ya zo, ba wai ra'ayi ba. Ko da abu ne mai kyau in dai bai zo a sunna ba daga cikin karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan zaka yi laifi. In kayi ma kayi shikenan, a ba a mansura rushe ne. Saboda haka duk wata ibada da mutum zai kawo ta ko ya kirkire ta ko ya aikata addini ya zama yana da hujja akan ta. Ba da adadin ibada din ko lokacin ibada din ko kuma wajen da za a ibada din, duk wannan shari'a take bayarwa. Kamar Ramadan, kaga an ce a watan Ramadan kadai aka yadda kai azumin Ramadan. Faman shahida minkum shahara falyasum shahar Ramadan allazi unzila fil Qur'an. Kaga shine aka ce wanda ya halarci watan Ramadan da rai da lafiya yana gari to ya azumce shi kwana 29 ko 30. Ba a yi a Sha'aban, ba a yi a Rajab ko sannan ba a yi a Shawwal. Kaka ce aini yau Ramadan ɗina ba zan yi shi a watan Ramadan ba, sai Ramadan ya wuce a Shawwal na yi shi. Kaga bai yi ba, in kai azumin rushashe ne bai yi ba, saboda an kayyade dole sai a Ramadan za ka Ramadan. Kaga an bashi lokaci, shari'a ta bashi lokaci da adadi da kuma inda za a yi shi. Kamar sallah azhar ne, ita ma tana da lokaci da adadi. To ba za ka ce ai taimaka kaɗan yau 8 za ka yi ba ko azhar, kuma ka taima yawa bari in bi yau, ko kuma a ba zan yi azhar ɗin nan ba sai la'asar zan yi ta. To kaga duk wannan ka canza ba ta yi ba, saboda tana da adadi, tana da lokaci na shigarta da na fitarta. Kamar tasbihi na bayan salloli na farillan nan ana 33 uku ko wata ruwaya 10 10 yayi. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cikin cikon na ɗari, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kace ai ni yau min kaɗan zan yi 35 biyar ko 40 40. To wannan ƙara da kai zaka rusa ladan ba gaba, ba za a karɓa ba. Sai ka tsaya iya wannan 33 da aka ce kai shine fa addini fa. Domin ita sunna za ka ga tasbihin ta kaɗan ne sai lada, ba tsanantawa, ba a ce ɗari ɗari ko ɗari kaza ko miliyan kaza. Sunna za ga tasbihin ta daga 1 ne zuwa 100, baya wuce 100. Duk zikirin sunna da ka zara kaza an ce miliyan 10 ko 5,515 ko da 55. To kaga wannan zikirin bid'a ne, dan ma a tafiyar da hankalinka a ce ai da nambobin sun yi daidai ko 1,111. Kaga diya kuma ɗari ɗaya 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 kenan ko. To da zarar an faɗi wannan ka san ba sunna ba ne. Sunna daga 100 zuwa sama ne zikirinta, ba zuwa ƙasa ko daga 100 zuwa ƙasa baya wuce 100. Saboda haka yana da kyau a lura waɗannan abubuwa da aka faɗe su a taƙaice, a kula da su. Duk da yanzu an samu ilimi da wayewa, ba a ware irin dararen nan a ce to yau za a ba da sallah dare a rediyoyi a shekarun baya da ana faɗa, tunda ba social media a da, sai dai a rediyo sai ga mutum an sako shi yana faɗa ya ce daren yau na Ramadan akwai sallar da za a yi raka'a kaza, a kowace raka'a sura kaza, kamar qul huwallahu so 50 ko so kaza, in ka yi ta za a baka daraja annabi Yunusa ko annabi Ayuba. Har da haka aka yi man a shekarun baya. Ina za ka samu daraja annabi? Ai annabta ba a samunta da aiki, zaɓin Allah ne. Duk aikinka ba za ko ka kai annabi aiki misali, ba za ka samu annabta ba. Zaɓin Allah ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa annabawa. Ibada ba ta sa mutum ya samu annabi, ya kai daraja annabi, sai in Allah ya zaɓe ka. To saboda haka yana da kyau a lura da wannan lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Hali da ake ciki na rashin tsaro da tashin hankali da yunwa da talauci da sauransu, Allah ka mana sauƙi da taimako, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.